Jama'a, barkanmu da sake saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shi ne fassara mara ‘yanci ko kuma fassara kai tsaye. Ma'ana, akan kira sa da fassara mara ‘yanci, sannan kuma akan kira sa da fassara ta kai tsaye. Idan aka ce fassara mara ‘yanci, ana nufin irin fassarar wadda mai yinta yakan yi la'akari ne da irin saƙon da ke harshen asali, sannan ya fassara kai tsaye ba tare da ya yi ƙarin komai ba, ba kuma tare da ya rage komai ba. A fassara mai ‘yanci, a nan ne mai fassara yake da izini na yin ƙari ko kuma ragi, amma fassara mara ‘yanci ba shi da wannan ‘yancin, saboda a wancan an ce mai ‘yanci, ma'ana yana da ikon yin ƙari ko kuma ragi ko sauyi. Amma a mara ‘yanci, duka ire-iren waɗancan dama da mai ‘yanci yake da su, a yayin gudanar da fassara mara ‘yanci mutum yakan rasa wannan damar. Daga cikin ire-iren abubuwan da fassara mara ‘yanci ke taka muhimmiyar rawa a kai su ne kamar fassarar abubuwan da suka shafi harkokin addini, musamman saƙonnin da aka samo daga wurin mahalicci, akan fassara su ne kamar yadda suka taho, saboda kada a yi ƙari ko kuma ragin da zai haifar da ɓacewar ma'ana. Don haka kamar yadda wanda ya turo saƙon ya aiko da shi, haka mafassari zai bi wannan tsarin da kuma salon ya isar da wannan saƙo. Ma'ana, kada ya kuskura ya ƙara komai, kada kuma ya kuskura ya rage komai ko kuma ya sauya wani abu daga ciki. Na biyu kuma, irin abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha. Dukkan al'amuran da ke tattare cikin kimiyya da fasaha suna nan bisa wani tsari na musamman. Don haka dole ne mai yin fassara ya kiyaye da waɗannan tsare-tsaren da kuma dokokin da ke da alaƙa da kimiyya da fasaha. Ba a so mutum ya yi ƙarin komi ko kuma ya rage komai, domin yin ƙarin ko kuma ragin zai iya saɓawa manufar da ake buƙata. Waɗannan fagage guda biyu, ɓangaren addini da kuma ɓangaren kimiyya da fasaha, suna da matuƙar buƙatar gudanar da fassara ta kai tsaye. Suna so mafassari ya riƙa la'akari da irin zubi ko kuma tsarin da harshen asali ke ɗauke da su da kuma irin saƙon da ya taho da shi, sai su isar kai tsaye ga masu sauraro. Misali na farko, idan aka ce "He kicked the bucket", a nan za a ga cewa akwai he da kick da kuma bucket. Idan aka ce za a yi fassara ta kalma da kalma, za a ce ya shure bokitin. Amma idan za a yi fassara mara ‘yanci ne, ana iya cewa ya buge bokiti. Idan kuma fassara mai ‘yanci ne, sai ana iya cewa ya mutu ko kuma ya rasu ko ya kwanta dama ko kuma ya zama marigayi. A misali na biyu, ana iya cewa "She's put to bed." A nan idan aka bi kalma da kalma, she's ita, put ɗorawa ko sakawa, to bed a kan gado. Ita sakawa a kan gado misali. Idan kuma fassara mara ‘yanci ne, ana iya cewa an ɗora ta a bisa gado ko an ɗora ta a kan gado. Amma idan a fassara mai ‘yanci ne, ana iya cewa ta haihu ko kuma ta sauka. Domin bisa ga al'ada, idan mace tana da juna biyu sai aka ce ta sauka, ana nufin ta haihu. Ana iya samun Face to face. Face fuska, to zuwa, face fuska. Kenan sai a ce a fassara kalma da kalma, a nan za a iya samun fuska zuwa fuska. A fassara mare ‘yanci ana iya cewa fuska da fuska. A fassara mai ‘yanci kuma ana iya cewa ga da ga, wato ga ka ga mutum, da kai da shi, shi ne face to face a fassara mai ‘yanci. Misali na gaba shi ne one by one. A fassara ta kalma da kalma ana iya cewa ɗaya zuwa ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. A fassara mare ‘yanci ana iya ɗauka shi ma kamar haka, a ce ɗaya bayan ɗaya. Amma idan aka zo fassara mai ‘yanci ana iya cewa ɗaiɗai da ɗaiɗai, sun taho ɗaiɗai da ɗaiɗai. A misali na gaba ana iya samun dark age. Idan aka ce dark age, a fassara kalma da kalma, dark duhu, age shekara, dark age duhu shekara. Amma a fassara mara ‘yanci ana iya cewa shekarar duhu. Amma a fassara mai ‘yanci ana iya cewa tun zamanin da ko zamanin dauri, ko a ce a dauri, ko a ce zamanin jahiliya, ko a zamanin da ake cikin duhun kai ko cikin duhun jahilci. Fassara mai ‘yanci kenan. Fassara kalma da kalma dabara ce ta yin fassara wadda mai fassara ke ɗaukan kalmomin da ke harshen asali ɗaya bayan ɗaya yana fassara su. Sannan a fassara mai ‘yanci mun ce fassara ce wadda take baiwa mafassari daman yin ragi ko ƙari ko sauyin wani abu daga cikin harshen asali zuwa ga harshen karɓa. Yakan yi hakan ne domin tabbatar da samar da cikakkiya kuma gamsasshiyar ma'ana wadda ta dace da irin tsari da kuma zubin al'ummar da za su amfana da wannan fassarar. Sannan kuma a wannan darasin mun yi magana akan fassara mara ‘yanci, a inda muka ce fassara ce ta kai tsaye wadda ba ta ba wa mai yin ta damar yin ƙari ko kuma ragi ko kuma sauyin wani abu daga cikin abin da ya samo daga harshen asali sannan ya juya zuwa harshen karɓa. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun.